Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a daidai inda wannan tsohuwa take ce ma Rumaisa, wannan kurwa ƙarfi gare ta sosai, so take ta koma jikin mai ita, ga su da sauri, sai kin natsu fa. Yanzu abin da nake so da ke Rumaisa, ki yi tunani a ranki, shin wace dabba kike so ki koma? Amma ki faɗi hakan a cikin ranki. Kina faɗan hakan a ranki, nan take za ki koma duk dabban da kika raya a cikin ranki cewa za ki koma. Sai Rumaisa ta ce, to me zai hana in gwada baƙar mage? Sai ta ce, to ki gwada. Tana faɗan haka Rumaisa ta dawo wata baƙar ƙatuwar mage. Matan ta ce je ki da gudu da niyyar tsorata shi. Rumaisa ta falfala da mugun gudu ta doshi wannan bawan. Tana dosan wannan mutumin sai ya tashi da sauri yana cewa ye ye, sai ya fita da gudu Rumaisa ta bi shi. Suna cikin wannan gudun sai kurwansa ta fita daga jikinsa. Sun yi mugun gudu sosai saboda wannan kurwan nashi tana da bala'in sauri. Sun zagaye wurare masu yawa kafin Rumaisa ta caraf ta kama kurwan wannan bawan Allah. Sun ƙetare gurare sosai har suka tashi sama. Tana kama kurwan wannan bawan Allah sai wannan tsohuwa ta bayyana ta ce, yauwa, dama na biyo bayanki ne in ga ya za ta kaya. To yanzu tunda kin kama shi, ga igiya, ki je jikin wancan bishiyan ki ɗaure shi. Suna cikin wannan yanayi Sumayya ta karɓi wannan igiya ta ɗaura kurwan wannan mutumin a jikin wannan bishiya. Sai wannan mata ta ce, to kin ga shi kenan mun kama wannan mutumin, shi kenan zai farka da safe ba shi da lafiya, ba shi kuma da kuzari, sai mu dinga zuwa kullum muna azabtar da wannan kurwan. Shi kuma can cikin duniyan shi yana can yana fama da rashin lafiya. A haka a haka har ya mutu. In dai har ya mutu a wancan duniyan tasu, to shi kenan a wannan duniyan ma ya riga ya mutu. Shi kenan daga nan sai mu cinye ta. Kamar yadda na ce miki, kurwarsa ce ba ransa ba ce, domin ransa tana hannun Ubangijinsa, shi kaɗai yake da ikon sarrafa ta. Kurwan wannan mutumin tana ta fisge-fisge tana so ta koma wurin mai ita, amma a banza an riga an ɗaure ta tamau. A nan suka bar wannan kurwa suka yi tafiyarsu. To, a haka dai wannan mata ta koya ma Sumayya maita a hankali a hankali. Bayan Sumayya ta zama ƙasurguman mayya, bayan ganin jikin mutum tana iya ganin kurwan mutum da rana tsaka ga wanda ba su da kariya ta addu'a a jikinsu. A nan Rumaisa ta ɗaukaka a makaranta, babu kamar ta. ‘Yar ƙaramar sana'a idan Sumayya ta fara sai a ga ta haɓaka, ta zama abun mamaki. Jini kuwa ba a magana. Samari kuwa ga su nan kala-kala, mutane da yawa ba a sani ba ta cinye su. Ta cinye maƙota, ta cinye yara, ta cinye manya. Tana jin daɗin wannan ciye-ciye take yi. Haka dai ta rinƙa yi har ta kai wani mataki na cin mutane. Sai idanunta su dinga ƙaruwa daga biyu su dawo huɗu, daga huɗu su dawo shida, sannan suna ƙara girma da kyau. Mutane ba sa iya ganin wannan ido nata, ita kaɗai take iya gani. Tana iya ganin ka ta baya, ta gaba, ta gefe, ta ko'ina ma. Amma kai da take maka wannan ganin, kai ba za ka iya sani ba. Daga bisani Sumayya ta ƙara jin daɗin wannan abu, ta ce, a'a, wai me zai hana duk wani saurayi nawa kawai na ringa cinye shi, maimakon in je neman wasu mutane. Ga samari nan ina gani kawai sai in ringa suɗe su mana. Ana cikin haka wanda Sumayya ta fara suɗewa wani saurayinta ne mai suna Kabiru. Ya zo zance wurinta cikin dare suna zaune, to dama wurin babu duhu. Suna cikin wannan zama kawai sai dai ya ga Sumayya ta miƙe tana ta tsawo tana tsawo iyaka ganinka. Ya ɗaga kansa sosai can kawai sai ya hango Sumayya can saman kansa. Ta rikiɗe ta koma asalin wannan aljana doguwa, har ma ta so ta fi ta tsawo. Shi kenan kawai sai ya firgita. To wannan firgitan da ya yi shi ne har ta kama sa, kuma ga shi idan suka kama mutum sun rufe masa baki, ba ya iya magana. Daga nan ya koma gida sai rashin lafiya. Ana nan ana nan dai Sumayya ta cinye kurwan wannan saurayi nata Kabiru. Bayan Kabiru sai wani matashi mai suna Kowa Naka Ya so Sumayya sosai, shi ma ta suɗe sa. Bayan wannan shi ma ta suɗe wani. Ana haka ana haka, Sumayya ta zama ƙasurguman mayya fiye da yadda kuke tunani. To yarinya ce ga ta da kyau, ga manyan ido, ga shi kuma kyawunta, ga shiga rai, ga shi kuma aljanu sun ƙara mata. Sumayya ta kashe samari kala-kala ba tare da kowa ya sani ba. Ana cikin wannan yanayi can wata rana Sumayya tana tafiya da rana sai ta haɗu da wani saurayi. Sai wannan saurayi ya ganta yana ta cewa, "'Yan mata, 'yan mata, ji mana." Sumayya bata kalle sa ba ta ci gaba da tafiya. Shi kenan ɗan mayya bai haƙura ba ya ci gaba da bin wannan mayyan matashiyan budurwa. Can ya ce, "Ki saurare ni don Allah, ki saurare ni mana." Haka dai Sumayya ta ɗan kalle sa kaɗan ta gefen ido, har da wani ido ta ƙeyanta wanda shi baya ganin wannan ido. Sumayya ta ce, "Ah, ba fa na ganin komai na wannan mutumin, ba na ganin kurwansa. Dama akwai irin waɗannan mutanen da ba a ganin komai na jikinsu?" Kawai sai ta ƙyale shi ta wuce. Bata sani ba, ashe wannan bawan Allah ya biyo ta har gidansu. Bayan kwana 2 sai gashi ya zo. Sai ya aika ya ce a kirawo masa Sumayya. Bata san cewa shi ba ne. Ta fito tana ganin shi ta ce, "Wannan ɗan anacin gida ya biyo ni kenan. Zan yi maganinsa, zan lashe shi." Sumayya ta fara sakar masa fuska faram-faram. Wannan sakin fuskar da take mishi shi kuma ya ɗauka soyayya ce. Bai san cewa soyayyan munafunci ba ne. Ana haka bai san cewa Sumayya ta bi shi har gidansu ba. Ta dawo ta ce, Na kusa tanɗe ka. Kai da yaji ma zan zo har gida inda zan fi jin daɗi." Dare ya yi, Sumayya ta shirya tsaf yadda ta saba. Da ta shirya ta shiga duniyar mafarkin wannan matashi. Amma kamun ta shiga ta rikiɗa ta koma ƙatuwar zaki yanda daga ganinta za ta firgita ka. Bata sani ba wannan bawan Allah kullum sai ya yi addu'a kafin ya kwanta. Sai ya samu ya yi mafarkin wannan yarinya. Sumayya ta tunkaro wannan yaro domin ta ba shi tsoro. Bata san cewa wannan ƙarfin addu'an da yake kamun ya kwanta ba ya ba shi ƙarfi, bai yi wata bata ba ya buge ta ta faɗi ƙasa. Wato a cikin wannan mafarkin a siffanta wanda ta koma. Sumayya da ƙyar ta sha ta samu ta tashi da gudu ta sha kwana. Bayan ta sha kwana ta ƙara shan wani kwana can sai ga sauran mayu 'yan biyu 'yan uwanta sun biyo ta. Ashe wurinsu ta zo. Da ƙyar ta durƙusa a ƙasa tana mayar da numfashi. Wannan tsohuwan ita ma ta bayyana ta ce mata, "A'a, ya da haka?" Sai Sumayya ta fara bata labarin, ai samarina nake ta cinyewa. Bata san cewa wannan matashin yaro yana laɓe yana jin duk abin da Sumayya ke faɗa ma wannan tsohuwa ba. Tana ta tona musu asiri ba tare da ta san cewa yana jin su ba. Bayan gari ya waye, Sumayya ta tashi ba ta da lafiya. Duk wannan abin da ake mahaifiyarta ba ta sani ba. Wata rana maman tana cikin jinyar Sumayya. Kawai sai suka ji hayaniya a ƙofar gida. Ana ku fito, ku fito munafukai, ku fito munafukai. Bayan mahaifiyan ta fito, suka janyo Sumayya suka haɗa da uwan za su tafi da ita. Wannan matashin yaro ya ce, a'a, mahaifiyarta ba ni da hujja a kanta. Ita dai Sumayya ita ce ta zo min cikin mafarki da niyyan za ta kashe ni, kuma ta faɗi duk wani abubuwan da suke aikatawa. Idan kun duba jikinta ma duk ga ciwon da na ji mata nan a cikin mafarki. Aka tafi da Sumayya cikin kotu. Bayan sun je kotu, wannan matashi ya koro ma alƙali duk wani bayani da ke faruwa dangane da wannan mayya Sumayya. Alƙali ya dubi Sumayya ya ce mata, shin abin da ya faru kenan? Sumayya ta ga tata ta ƙare mata, ba ta da wani mafita. Ta ce, tabbas ni mayya ce. Nan take alƙali ya sa a kwaso duk wani wanda Sumayya ta kama. Nan take ta tsallake su, kowa ya dawo yanda yake. Ita kuma aka yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bayan an yanke ma Sumayya hukuncin kisa, ta samu wuri ta zauna, ta fara kuka, kuka mai cike da nadama da dana sani. Dana saninta kuwa shine rashin jin maganar mahaifiyarta da bata yi ba, saboda Ran da za ta fara zuwa makaranta, maman ta ce kar ki ci wani abu, musamman gurin waɗanda baki san su ba. Amma duk da haka Sumayya ta shure maganar mahaifiyarta tare da sauran rashin jin da duk ta yi a baya. Sai dai kash, lokaci ya riga ya ƙure mata, wanda bai ji bari ba ya ji hoho. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarin Sumayya Mayya wanda ba ta jin maganar mahaifiyarta. Darasin wannan labarin, ku kiyaye cin duk wani abubuwa wanda ba ku san shi ba. Sannan duk in za ku kwanta bacci ku dinga yin addu'a. Allah shi ne mai karewa. Idan kun ji daɗin wannan labari, za ku iya faɗar ra'ayinku a comment. Sannan don Allah kar ku manta ku danna mana like, subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa, wanda za ku samu damar samun labaranmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.